Alƙawuran gwamnatocin da suka gabata na gyara Najeriya iya baki kawai suka tsaya, ba kamar gwamnatin Tinubu da ta ɗauki matakin aiwatarwa ba, inji Kashim Shettima. Yayin da yake bayani a wajen taron masu ruwa da tsaki kan tattalin arzikin Najeriya a Abuja, Kashim Shettima ya ce gwamnatin Bola Tinubu ta bambanta da ta saura, domin kuwa ta nuna irin tasirin da gwamnatin ke da shi na kawo sauyi a tattalin arzikin Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. A cewarsa, kafin zuwan gwamnatin ta Bola Tinubu, ana sane da irin ƙalubalen da ke gaban Najeriya ne kawai ba tare da wani yunƙurin kawo sauyi ba. Sai dai ya ce tabbas matakan da gwamnatin ke ɗauka suna da tsauri, amma ta haka ne kawai za a tabbatar da ingantaccen sauyin da zai sa Najeriya ta farfaɗo. Ya ƙara da cewa dama tun da fari gwamnatin ba ta yi alkawarin cewa matakan da za ta ɗauka za su zo wa 'yan Najeriya da sauƙi ba. Yana mai cewa dalili kenan da ya sanya ta ɓullo da tsare-tsaren da za su rage musu raɗaɗi. Haka kuma, mataimakin shugaban na Najeriya ya yi kira ga sauran ƙasashen nahiyar Afirka su rungumi tsarin ilimin tattalin arziki domin kawar da tarin matsaloli da inganta rayuwar al'ummarsu. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.